Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da farko dai yau insha Allahu Rabbi za mu yi magana, ko in ce za mu ci gaba da program ɗinmu da muke yi na forex trading. Za mu yi magana akan requirement ɗin da mutum yake buƙata kafin ya fara abin da muke cewa trading. Yauwa. Da farko kafin mu je nan kai tsaye, za mu fara da abin da muke cewa subscribing. Mutane da yawa har yanzu ba su san ya ake subscribing ba, kuma yin subscribing ɗinku shine zai dinga ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen aiwatar da wannan training da za mu ci gaba da yi muku na forex insha Allahu. Da farko idan za ka yi subscribing a channel, bayan ka yi searching ɗin sunan channel ɗin, ka je kan channel ɗin a YouTube ɗinka, ko kuma ka danna link kai tsaye ya kai ka kan inda za ka yi bidiyon. Bayan ka buɗe bidiyon kamar yadda na buɗe wannan, ga alama ta subscribing a nan gurin. A nan gurin za ka danna wannan alamar ta subscribe. Idan ka danna wannan alamar ta subscribe yana dannuwa, sai ka zo ka sake danna wannan alamar ta ɗan yatsa ta liking. Bayan ka danna wannan alamar ta ɗan yatsa ta liking, akwai wata ƙararrawa da za ta fito ma daga ɗan saman nan bayan ka danna subscribing. To wannan ƙararrawar tana fitowa, ita ma sai ka zo nan sai ka danna wannan ƙararrawar, ka danna ta all. Kana danna wannan ƙararrawar sai ka taho kai tsaye zuwa kan abin da muke cewa share. Sai ka danna share, shi ma ga shi nan. Idan ka danna share shine kai tsaye bidiyon ka za ka iya tura wa duk wanda ka ga dama link da zai iya shigowa shi ma ya zo ya mori abin da kake mora na samun ci gaba. To wannan shine akan maganar subscribing insha Allahu, da fatan za mu gane. Waɗanda ba su san ya ake subscribing ba za su dinga yi. Sannan rashin yin subscribing yana taimakawa wajen rashin sanin me ake yi idan mun yi bidiyo na koyarwa mun turo wani abu. Yin subscribing zai taimaka ma wajen samun bidiyo mai matuƙar muhimmanci kai tsaye ya faɗo ma kan waya, ko kana online ko baka online. Matuƙar ka yi subscribing, duk sanda muka yi bidiyo na nuna wani ilimi ko wani abu zai same ka kai tsaye zuwa cikin wayarka insha Allahu ba tare da an wuce ka ba. Sai mu tafi gaba. Yauwa, abin da za mu yi na gaba kuma shine za mu yi magana akan requirement ɗin da kake da buƙata kafin ka fara trading. Abubuwan da kake da buƙata requirement kafin ka fara trading shine da farko kana buƙatar abin da muke cewa laptop. Na biyu muna buƙatar abin da ake cewa Android, wayar Android. Sannan kana buƙatar network connection. Bayan kana da buƙatar network connection, na ƙarshe sai abin da kake buƙata shine capital. Waɗannan abubuwan guda huɗu su ne abubuwan da kake da buƙata ka same su, su ne requirement ɗin da za ka same su kafin ka fara trading. Amma na ce muku mu ba za mu yi aiki da laptop ba. Insha Allahu Rabbi, saboda kowa ya gane kuma matasan namu su amfana, na ce muku za mu yi amfani da Android a wancan tsohon bidiyon naku. Saboda haka kai tsaye za mu yi amfani da Android, sannan ka samu network na data mai kyau, sannan sai ka samu capital. Capital kamar wane iri muke magana? Capital ɗin da muke buƙata a wannan kasuwar tamu ta forex trading ba wani abu ba ne illa a forex market, forex. Capital ɗin da kake buƙata duka bai wuce $50 ba as a beginner. $50 as a beginner. $50 ɗin da za ka fara samu ita ce equivalent to 20,000 naira a kuɗinmu na Najeriya. $50 ɗin nan ta ishe ka ka fara trading insha Allahu Rabbi, kuma ka fara amfani da abubuwan da muka fara koya maka a cikin kasuwan nan a ilimance. Duk da cewar akwai group da na buɗe sabo, duk wani wanda ya subscribing kai tsaye zai iya samun kanshi a cikin wannan group ɗin. Zan sa shi a cikin wannan group ɗin kai tsaye. Sannan kuma duk wani wanda ma yake a waje ko yake da interest, saboda public group ne, zan zuba su a cikin group ɗin nan saboda a nan ne za mu dinga trading sosai live. Za mu dinga yin abubuwan da muka koya insha Allahu Rabbi. Bi'iznillahi ta'ala, wannan shine kaɗan daga cikin karatun da za mu taɓa a cikin satin nan insha Allahu Rabbi. Abubuwan da ake da buƙata ka samu na requirement na trading su ne waɗannan, kuma insha Allahu Rabbi za mu ci gaba da bidiyon mu nan gaba. Kar a manta da kalmar subscribe da na yi magana ɗazu. Kun gan shi nan? Na yi magana akan subscribe. Kar a manta da kalmar subscribe da Allah. Kar a manta.
A ci gaba da dagewa da danna kalmar subscribe. Na gode daga naku Abdul Jabbar Sani Muhammad, sai anjima.